Ne ce malam, na biye wa mijina ya sa na guji iyayena, na yi musu rashin kunya. Ko gida bana zuwa, yanzu duk sun rasu. Na yi nadama malam, na rasa yadda zan yi, shine nake neman mafita, ya zan yi? Na farko, Allah ya taimake ki da kika yi nadamar ma. Domin wani zai yi laifin ya ɗora akan laifin, ya ci gaba da laifin har mutuwa ta same shi haka. Abin da kika wa iyayenki biki kyauta ba. To amma tunda Allah ya sa kin yi nadama, akwai hanyoyi guda biyar da za ki iya gyara waɗannan kurakurai da kika yi musu. Abu na farko dai, ki ta musu addu'a. Ta musu addu'a, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Kar ki fasa musu addu'a har ƙarshen rayuwarki. Abu na biyu, kina da hali ki musu sadaka jariya, ki musu rijiya ko famfo ko masallaci ko makaranta ko burtsatse, ki ce kin yi da sunansu, Allah ya dinga ba su ladan. Abu na uku, in ana bin su bashi ko akwai wani nauyi a kansu, ki je ki biya ki sauke musu. Abu na huɗu, dangin su, dangin babanki da dangin babaki, ki ci gaba da zumunta da su da kyautata musu, su ci gaba da wa iyayen naki addu'a, kuma su kansu za su ji daɗi, wanda ko suna da rai iya abin da zaki kenan ki faranta musu. Dangin babanki da dangin babaki, ki ci gaba da zumunta da su da kyautata musu da kuma yi musu ladabi da biyayya. Sannan abokai da yan uwa da dangi, abokai da ƙawaye na babanki da abokai na babanki, ki ci gaba da girmama su, kina mutunta su, ci gaba da tuno iyayenki da kyau, suna musu addu'a. Sannan na ƙarshe, kada ki yi abin da za a zage su, ki yi abin da za a dinga sawa iyayenki albarka. Ki ce Allah wa iyayenki albarka, ki ta yin wannan, kuma ki ci gaba da istighfari da neman gafara Allah. Insha Allahu abin zai wuce, tunda yanzu ba sa nan balle mu ce ki je ki nema afuwarsu.